Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Ke Alkhairi Ce na marubuciya Khadija Jamil, wanda zai dinga zuwar muku daga tashar
Kundin Hausa Novels.
tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sakamakon dakatawa da za mu yi da karanta labarin da muka fara mai suna Zaɓin Wa Zan Bi, sakamakon tangarɗa da aka samu wajen kammaluwar labarin. Da fatan za ku gafarce mu. A wata ranar Laraba wanda ya yi daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2020, na tsinci kaina cikin wani ƙaramin ƙauye mai suna Zange wanda ke ƙarƙashin hukumar Dukko da ke cikin garin Gombe. Gombe gari ne mai tarin albarka da amfanoni, tabbas garin yana amsa sunansa gari. Da misalin ƙarfe 10 na rana na tsinci kaina wani ɗan ƙaramin gida domin ɗauko muku rahotanni. Wata mata na gani 'yar kimanin shekara 38, fara ce sol mai matsakaicin tsawo. Daga ka ganta ka san cikakkiyar Bafulatana ce. Ta fito daga wani ƙaramin ɗaki mai kama da bukkar Fulani amma ba da zana aka yi sa ba. Ɗakin da ke kallon nata na ga ta shiga. Shatu, Shatu, shiru. Salalami ta fara ta ce wayyo ni Binta na shiga uku. Malam, malam, zo ka ga yarinyar nan. Ko aljanu ne suka raɓe ta, sai Allah. Wani dattijo mai kimanin shekara 45 na gani ya fito daga wani ɗaki ƙarami, ya nufi ɗakin da ya ji ana kiransa. Ya ce Binta me ke faruwa ne? Ta ce ka ga yarinyar nan har da irin abin sawa a kunne ta sayo. Ina ta magana shiru. Yarinyar da ke kwance a ƙaramin gado irin na Fulani, wanda in za a tona ba za ta fi 13 years ba. Na ga ta jiyo ganin babanta da mamarta a tsaye kanta. Ya sa ta yi saurin cire earphone da ke kunnenta ta ce, Umma magana kike? Ta ce uwarki nake. Ta ce Malam ka ga irin abin da nake faɗa maka? Yarinyar nan ko cikin dare ta farka za ka ga tana murmushi. Wataran har da rera waƙa. In ka tambaye ta lafiya sai ta fashe da kuka wai ta yi mafarkin abin santa ne. Malam ya ce wane ne kuma abin santa? Ta ce ga ta ka tambaye ta. Malam ya ce uwata me ke faruwa? Shiru ta ya ce magana nake. Kuka ta fashe da shi ta ce wallahi shi ke zuwa min a bacci. Kuma ina son sa baba, shi ma yana so na. Mama ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da nake ban taɓa ganin mara kunyar yarinya irin wannan ba. Malam za ta jawo mana abin kunya a ƙauyen nan. Wayar nan ko na ƙwace sai ta je ta tara kuɗi ta bi motar shanu ranar kasuwar Dukku. Ta sayo wata. Kuka Mama Binta ta fashe da shi. Wannan abin kunya har yaushe? Kowane namiji ya zo aurenta ta ce ba ta so, ita sai wanda take mafarki za ta aura. Malam ya ce ya isa, zan ɗau mataki. Mama ta ce ki fito ki min wanke-wanke. Matar juyawa ta yi ta fita, yarinyar tashi ta yi ita ma ta fito da wayarta ta kamfanin Itel a hannunta. Ruwa take cilcilawa a jarka tana waƙa. Tsawa Mama Binta ta daka mata ta ce wai ke wata kala ce? Ko kina so ko ba kya so nan da watan Maulidi za a aurar wa Tanko ke, kowa ya huta. Yarinyar kuka take ta ce mama ki yi haƙuri don Allah wallahi ba na son sa. Ɗan gayun da nake mafarki nake so. Mama Binta ta ce mutumin da baki san sa ba baki taɓa ganin sa ba, wannan lamari da ban mamaki yake. Ta ce mama zai zo gare ni ya faɗa min a mafarki. Za mu yi rayuwa irin rayuwar da ake a littafin gidan rediyo. Mama ɗan gayu ne fa. Mama Binta kam kallonta take da mamaki. Yarinya da dududu bata fi shekara 13 ba take wannan maganar. Ɗaki ta shiga ta ɗauko zani ta lulluɓa ta ce ɗauko mayafinki na maida ki wajen Malam na Ta'ala. Ko ya ƙara taimaka min da ruwan rubutu. Wa ya sani ko wani maƙiyinmu ne ya miki ture. Yarinyar ta turo ƙaramin bakinta ta ce ni fa lafiya ta ƙalau wallahi. Mama Binta ta ce za ki wuce mu tafi ne ko sai na canza miki kamanni? Shatu mayafi ta ɗauko ta yafa. Mama Binta ɗakin malam ta leƙa ta ce ni fa zan maida yarinyar nan gurin malam na Ta'ala. Malam ya ce Allah ya kiyaye hanya. Mama Binta ta ce amin. Fita suka yi ita da Shatu cikin mintuna da ba su fi 10 ba suka isa gidan malam na Ta'ala. Wani almajirinsa suka samu yana shirin tafiya bara, don lokacin an tashi daga makaranta. Mama Binta ta ce yaro malam na Ta'ala na nan?
Yaron ya ce i, yana ciki. Shigewa ciki suka yi, gida ne mai zaure irin na almajirai, sai kuma wani dogon hanya wanda zai sada ka da cikin gida. Daga gani ka san irin gidan malaman ƙauyen nan ne. Zaune a zaure suka same sa. Sallama suka masa suka zauna, gaisawa suka yi cikin harshen Fulanci. Ta ce na dawo da Shatu ne saboda abin da take ƙaruwa yake. Malam ya ce me take yi yanzu? Bayani ma Binta ta koro masa, ya ce in Allah ya yarda za ta daina sharrin namijin dare ne. Ya ce ta dawo da yamma ta karɓi rubutun da abin sadaka. Godiya ta masa suka koma gida. Shatu wanke-wanke take yi tana shara. Misalin ƙarfe 12 ta ɗauki tulu domin tafiya rafi ta ɗebo ruwa. Ta ce mama sai na dawo. Fita ta yi tana rera waƙar fim ɗin Rariya. Haɗuwa suka yi da wata yarinya a ƙofar gida, wacce shekarunta ba za su kai na Shatu ba. Yarinyar ta ce dama na biyo miki ne mu je rafi. Shatu ta ce to mu tafi. Takawa suke kowacce da tulu a kayi. Yarinyar ce ta ce Shatu, jiya mun je gidan Adda Rabi a cikin garin Gombe. Ta ce ya kuka same ta? Yarinyar ta ce lafiya. Yarinyar ta ce muna fitowa za mu hau mota mu dawo na ga wannan ɗan gayun naki da kike ba mu labari yana zuwar miki a mafarki. Shatu da sauri ta ce ɗan gayuna fa kika ce Zainabu? Ta ce i, har da irin kayan da kika ce yana zuwar miki da shi. Ba kin ce dogo, fari mai saje mai dogon hanci wanda in yayi dariya ko magana kumatunsa na lotsawa, haƙoransa farare tas mai manyan idanu. Baki Shatu ta washe ta ce wallahi Zainabu shi ne. A ina kika gan shi a Gombe? Ta ce na ji dai Inna ta ce tashar Dukku. Ta ce amma Zainabu sai na baki kyauta. Tulun ta ajiye ta kunce bakin zaninta ta ɗauko sabuwar ₦50 ta bawa Zainabu. Zainabu ta ce na samu na sayar gyaɗa a dandali da dare. Na samu na sayi gyaɗa a dandali da dare. Kin san yau akwai wasa. Kin san yau akwai wasa duk da ke ba kya son zuwa kullum kuma sai Tanko ya zo yana duba ki. Shatu ta ja tsaki ta ce kar ki sake min maganar Tanko. Dan ni matar ɗan gayu ce. A haka suka isa rafi sun sami 'yan mata da yawa sun zo ɗeban ruwa. 'Yan mata da Shatu suka tarar suna ta zolayar ta, a'a ga matar ɗan birni ta iso. Shatu sai wangale baki take tana dariya. Wani daga cikin 'yan matan ne ta ce iska na wahalar da mai kayan kara. In ban da aikin banza, wani ɗan birnin ne zai zo ya aure ki? Taraf sai a kunnen Shatu amma bata tanka ba. Sai ta kusa da ita ta ce Ladidi ina ruwanki banda neman ku yi. Ladidi ta ce na gama dai an ce yawanci 'yan gayun birni 'yan iska ne, shi ɗin ma ƙila kwartanci yake zuwar mata da daddaren take rena wa mutane wayo. Kukan kura Shatu ta yi ta riƙo Ladidi. Duka take mata, take faɗa ya kacame tsakanin Ladidi da Shatu. Sauran ƙawayensu ne suka shiga tsakiya. Amma Shatu ta yi haƙura. Amma Shatu ta ƙi haƙura. Don me Ladidi za ta ce wa ɗan gayunta kwarto? Wallahi babu mai raba ta da Ladidi sai Allah. Ƙara riƙo ta ta yi, faɗa suke sosai tilis Shatu ta ma Ladidi har da fasa mata baki. Da ƙyar aka raba su aka ba wa Shatu haƙuri. Ta ɗau ruwan suka tafi, tana tafiya tana masifa tana kuka. Wai har ita Ladidi za ta zagarwa ɗan gayunta? Wallahi faɗan nan bata ƙare ba. Don ba yadda za ta yi. Don babu yadda za a yi a aibanta mata sunan ɗan gayunta. Kuka take sosai kamar wadda aka ce mata Mama Binta ta rasu. Na ce iska na wahalar da mai kayan kara. A kan mutumin da baki sani ba amma ki zauna ki ta kuka. A haka har ta je gida tana kuka. Ruwan ta sauke tulun, ji take kamar ta je ta shaƙe Ladidi ta mutu saboda yadda zuciyarta take tafasa. Mama Binta ce ta ce lafiya Shatu? Shashshekar kuka take ta ce Ladidi ce ta ce wai ɗan gayuna kwarto ne, wai iska na wahalar da mai kayan kara. Mama Binta ta ce ai gaskiya ta faɗa miki, iska na wahalar da mai kayan kara, amma kin yi asarar Shatu, kan wanda baki sani ba kike irin wannan kukan kamar malam ne ya mutu. Ƙarfi kukan Shatu ya ƙara, Mama ke ma kin yarda ɗan gayuna kwarto ne? Mama Binta ta ce i, tunda kullum yana tare da ke da daddare. Zubewa ƙasa Shatu tai tana kuka har da majina tana cewa wallahi tallahi na rantse da Allah ɗan gayuna ba kwarto ba ne. Mama ki yarda da ni, gaskiya nake faɗa miki. Mama Binta kallonta take da mamaki tunda mahaifiyarta ta haife ta bata taɓa gani ko jin labari irin na Shatu ba. Malam ne ya fito daga bayi ya ce uwata Lafiya kike kurma ihu tun daga banɗaki nake jiyo ki? Shatu kukan ta ci gaba da yi, Mama Binta ce ta masa bayani. Ya ce ƙuruci dangin hauka. Ɗaga ta yi ya ce uwata yi haƙuri, ɗan gayunki ba kwarto ba ne, salihi ne, ki yi shiru. Dariya ta fara yi sai ka ce ba ita ke zuba uban kukan nan ba, ta ce baba in na je birni wajen ɗan gayuna zan sayo maka mota kana zuwa gona a ciki. Ya ce na gode uwata. Ɗaki ta yi ta ciro asusun langanta ta fasa, 'yan naira biyar biyar ne da goma goma da su 20 da 50. Har haɗawa ta yi ta ƙirga ₦1,535. A bakin zani ta ƙulle ta canza mayafi ta ɗau wayarta da earphone ta fita. Mama Binta da ke zaune tana shan hantsi ta ce ina zuwa kuma? Ta ce za ni gidan su Zainabu ne. Na gaida mamarta sun dawo daga Gombe jiya. Mama Binta ta ce ki gaida ta amma ki dawo da wuri. Shatu ta ce to, ta fita. Kai tsaye Shatu gurin da ake hawa mota a je cikin garin Gombe ta je. Mota ta hau bata jima a tashar ba motar ta cika suka tashi. Ta ce wa direba in sun je tashar Dukku ya sauke ta. Allah Allah Shatu take ya isa Gombe ta ga ɗan gayunta, yau burinta zai cika. Murmushi kawai take yi. Da ka ganta ka san tana cikin farin ciki. Ƙarfe 1:30 su Shatu suka isa cikin garin Gombe. 1:40 direba ya iso tashar Dukku ya ce mai sauka a tashar Dukku mun iso. Shatu da wani dattijo suka ce ga su, ya yi fakin suka sauka. Shatu tana ta raba ido za ta ga ɗan gayu amma shiru. Har ƙarfe 6 na yamma shiru ba ta gansa ba. Tambayar mutane ta fara ko sun ga ɗan gayunta. Kowa ya zo wucewa sai ta tsayar ta tambaya. Wasu ko kula ta ba sa yi, wasu kuma su ce menene sunansa. Wasu su mata dariya. Ga yunwa ta fara ƙwaƙularta, ga gari ya fara duhu. Mama Binta tun tana jiran Shatu har ta gaji ta je gidan su Zainabu. Aka ce ba ta je ba. Duk yadda ake tsammanin Shatu za ta je an je amma babu ita babu alamarta. Har ƙarfe 7. Shatu na kan titi a tsaye tana ji masu mota suna ga motar Dukku zuwa Zange. Saura mutum biyu ta cika. Amma ko a kwalar rigarta, burinta ɗaya ta ga ɗan gayunta. Wani saurayi ne da ba zai fi shekara 28 ba ya zo wucewa, kyakkyawa ne fari, ya yi shigar manyan kaya, tun daga nesa Shatu take wangale baki. Da sauri ta cire ɗankwalin kanta ta murmurza, ta ɗaura, wai ita a dole ta yi ɗaurin fim ɗin Mansur da ke memory a wayarta. Yana ƙarasawa kusa da ita, a gabansa ta tsaya saura kaɗan ya buge ta. Tsaki ya yi ya ja gefe zai wuce ta ƙara shan gabansa. A fusace ya ce ke wata kalar mara kunyar yarinya ce. Matsawa gefe dai ta ce ba shi ba ne wannan kuma ya cika tsoro da yawa. Gaye ya ce na ubanki na motsawa ina. Shatu ta ce ba ubana ba sai dai naka. Ɗaga hannu ya zai mare ta ta ƙwace. Wani mutum da ke kusa da su ne ya ce me ke faruwa ne? Shatu ta ce na zo daga garinmu ne ina neman wanda yake zuwa min a mafarki ne. To sai na ga wannan na zaci shi ne ashe ba shi ba ne, shi ne ya zage ni na rama. Mutumin ya ce daga wani gari kika zo? Ta ce Zange. Ya ce ƙuruciya na damunki, mafarki fa ba gaskiya ba ne. ‘Yata ki koma gida, na san hankalin iyayenki yanzu a tashe yake. An jima kuma za ki rasa mota. To kawai Shatu ta ce. Haƙuri ya ba wa saurayin, dariya saurayin ya yi ya ce ba komai, ni na zaci mai hankali ce ashe mara hankali ce. Baƙauyiya. A fusace Shatu ta ce kar bata ƙarasa ba mutumin ya ce ki wuce ki tafi ko na bar sa ya miki duka. Shatu juyawa ta yi tana ƙunƙuni ta nufi gurin masu motar da suke kiran sunan garinsu. Dama mutum ɗaya ake jira, ta ba su kuɗi ta hau suka tafi. Ba su isa garin Zange ba sai ƙarfe 9:45, ga yunwa da ke addabar Shatu. Tun karyawar safe ne a cikinta. Ga kuma tsoro da fargaba ya fara shigarta, ba ta san me za ta ce a gida ba. Tana shan kwanar gidansu ta ga babanta tsaye a bakin ƙofar gidan. Ta fi minti 5 a tsaye amma ta gagara ƙarasawa. Ba yadda ta iya ta taho tana zuwa gaban babanta ta rusuna ta ce baba ina wuni cikin harshen Fulanci. Babanta cikin tsawa wanda sai da Shatu ta tsorata ya ce daga ina kike? Hawaye ne ya fara zubowa daga idanunta ta ce baba ba laifina ba ne, laifin son da nake masa ne. Baban Shatu cike da mamaki ya ce Shatu tabbas yau na yarda da abin da Binta take faɗa, aljanu sun raɓe ki. In ban da raɓuwar aljanu ina yarinya 'yar shekara 13 kamar ki za ta yi wannan furucin? Tashi mu shiga ciki. Gaba ta shige ya bi ta a baya, Salama yayi yana bin ta. Ga Shatu ta dawo. Gaba ta shige ya bi ta a baya, Sallama ya yi yana cewa, "Binta, ga Shatu ta dawo." Mama Binta fitowa ta yi daga ɗaki da irin torchlight ɗin nan. Ta ce, "A ina ka tsinto ta?" Ya ce, "Ina tsaye a ƙofar gida ta dawo. Da na tambaye ta ina ta je, sai ta ce min wai ba laifinta ba ne, laifin sonsa ne." Mama Binta ta ce, "O ni Binta na shiga uku. Ke ina kika je?" Shatu ta maraice fuska ta ce, "Wallahi mama, birni na je neman ɗan gayu da yake zuwa min a mafarki." Bata ƙarasa ba Mama Binta ta kai mata dukan. Dukan ta take, babanta ne ya karɓe ta. Ya ce, "Ki bar ta, na san maganin abin, ina gobe Juma'a?" Mama Binta ta ce, "I." Ya ce, "In Allah ya yarda gobe zan aura mata Tanko." Mama Binta ta ce, "Alhamdulillah." Shatu miƙewa ta tana kuka ta ce, "Kar ku min haka, wallahi ba na son Tanko. Da na auri Tanko na gwammace na koma ga Ubangijina. Wallahi ni matar ɗan gayu ce, shi nake so, shi ne zaɓin zuciyata." Mama Binta ta ce, "Tabbas gobe za ki rasa rayuwarki. Dan babu makawa gobe kin zama matar Tan." Bata ƙarasa ba Shatu ta zube sumammiya. Da sauri Malam da Mama Binta suka yi kanta amma ido a kafe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.